Zan nuna maka yadda zaka samu 21 USDT, sai dai ba 21 USDT zaka shirye ba, 19 USDT zaka shirye. Duk USDT guda ɗaya yana matsayin 1,500 da naira 40. Kaga kusan 20 USDT da zaka shirye kenan yana matsayin 30,000 haka. To amma kafin nan mu fara bidiyon, ina neman alfarma da ka taimaka ka danna min liking, sannan kuma ka yi following wannan page domin ka ci gaba da samun ire-iren waɗannan videos ɗin masu amfani. Ko da kai already ka riga da ka fi ƙarfin wannan kuɗin, to yin mana liking da kuma following shi zai sa videos ɗin mu su rinka yaɗuwa sosai, ta yadda mabukata irin wannan kuɗin za su rinka haɗuwa da video ɗinmu, sannan kuma sai su su je su amfana. Na gode. Ba tare da ɓata lokaci ba, mu je mu fara video. Assalamu alaikum warahmatullah, ya barkamu da sake saduwa da ku wannan sabon bidiyon. Ni ne na Umar UBJ. Kamar da ka ji tun farkon bidiyon nan, zan nuna maka sabon website da zaka iya samun 21 USDT. Zaka iya samun fiye da haka. Saboda kuma iya rijista kawai zaka yi. Idan kana son link rijista, ka rubuta mini wannan kalmar, sai ka tura mini ta WhatsApp. Wannan number waya da kake gani shine WhatsApp number ɗina, saboda haka sai ka tura mini ta WhatsApp. Kana iya wannan kalmar zaka rubuta, zan gane me kake nufi, sai in tura maka link ɗin. In na tura maka link ɗin, in ka rijista za baka 21 USDT. Kuma daga nan ba wai shi kenan ba, in ka ga dama za ka iya ƙyale, ba za ka yi kowane aiki a wannan website ɗin ba, za ka shirya wannan 21 USDT ɗin, sai dai 19 USDT ne za ka samu daman cirewa. Kamar yadda na muku bayani, ana ɗaukan 2 USDT a matsayin gas fee. To idan kuma ka ga dama daga lokacin, kafin nan ma ka shirye, saboda duk wata sau biyu ake shirye kuɗi, a farko farkon wata da kuma ƙarshe ƙarshen wata ake shirye kuɗi. In baka shirye kuɗinka a lokacin ba, sai dai ka ci gaba da tara kuɗinka sai zuwa farkon wata ko ƙarshen wata. To idan ka ga dama za ka iya samun fiye da haka. Shine bayan ka gama buɗe account ɗin, za ka yi copying referral link ɗinka, sai ka tura wa mutanenka ta WhatsApp ne, Facebook ne, ko ta message, ko ta ina ne ma dai. Duk wanda ya amfani da link ɗinka ya buɗe account, to za a bashi 21 USDT, kai ma za a baka 21 USDT. Kaga in kana so zaka iya tara misali 21 1 USDT, zaka iya gayyata mutane kamar 20 ko 10 ko 5 ko 3 ko ma nawa ne dai, sai ka zo ka haɗa kuɗin, sannan sai ka shirye su a lokaci ɗaya, ta yadda za su ɗau iya 2 USDT a matsayin gas fee, ragowan kuma gaba ɗaya sai a tura ma kai tsaye lokaci ɗaya. Kuma za a tura ma wannan kuɗin ne in USDT. Yawwa, wani coin ne za a baka asali, to amma wannan coin ɗin da za a baka shine yake daidai da 21 USDT. Yawwa, to saboda haka daga lokacin zaka tura shi zuwa Bybit ko Binance haka, sai ka yi P2P, sannan sai a tura ma asalin naira. Gaba ɗaya dai zan nuna ma yadda za ka yi komai in ka rubuta wannan kalmar ka tura mini. Abin da yasa ba za mu nuna yadda ake yin komai da komai dalla-dalla a wannan YouTube ɗin ba, ko in ce a wannan bidiyon ba, saboda wannan bidiyon za mu ɗora shi a YouTube, za mu ɗora shi a TikTok, a Facebook da sauransu. To kuma galibi dokokinsu yana zuwa ɗaya, sai dai galibi su YouTube su ne farko waɗanda suke kawo doka, kamin nan su Facebook da TikTok kuma su ɗau wannan dokan. To yanzu dai akwai wani dokan da YouTube suka kawo a farkon wannan shekaran, kuma kusan yanzu dokan ta fara aiki gadan-gadan. Shine sun tsani ire-iren waɗannan website ɗin galibi inda website ba su samu license a gwamnati haka ba, NDC ne ake she musu da CBN, na dai manta dai, amma akwai hukuman da dole sai ka samu license a wurinsu sannan za a barka in ka video akan abin, babu matsala. Kamar misali dai irin su PalmPay da Opay, kun san dai wallet ne, kuma sun samu wannan license. In ban manta ba, NDC ne da CBN sunansu. CBN dai Central Bank ne, amma NDC ni ban ma san ma'anan ba. To shi yasa ba za mu nuna yadda ake komai a wannan bidiyon ba, amma dai in ka bi ni ka mini magana, zan nuna yadda za ka yi komai har ka shirya kuɗinka, baka da wani matsala. Na gode, assalamu alaikum, sai mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.